Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Bari ki ji, ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Sunana The Prince Mai Caji daga nan Nasarawa State. A gaskiya ina jin daɗin amfani da manhajar Mobile Data Plus, musamman ta gurin tura data. In na tura ma kwastomomi na data, tana shiga akan lokaci, ba na samun matsala da su. Sannan kuma na ji daɗi da kamfanin nan ta kawo min ziyara har inda nake, sannan ta min kyaututtuka kala-kala. Ina kira ga al'umma su dawo amfani da manhaja ta Mobile Data Plus don ci gaba da kasuwancinsu.
Da shayi, zuba min Good Cafe ɗin nan.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, don Allah.
Ba cutar da ke ba, har badalta ki sai mun yi. Dan gyangyam.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, don Allah. Don Allah ku taimaka, ku yi haƙuri, don Allah kar ku cutar da ni.
Sanda.
Wannan wani irin gajanci ne?
Ido na fa ta kalla ta zaga wannan yarinyar.
Zagi kuma har ya kai girman abin da za a ci zarafin mace? Ko baka san cewa cin zarafin mace tamkar cin zarafin al'umma ba ne?
Mu ba wani abu mu zuba. Sanda, dakata da Allah. Wani abu da ya ban mamaki. Yanzu ba muka wuce ka a rumfan mai shayi. Ya akai ka zo nan a kankanin lokaci? Dan gyangen, Good Cafe. A wallahi sai an ba mu wariyan mu ma mun yi.
Ni ma dai ya kamata a bani na sha.
Good Cafe, ɗanɗano mai gamsarwa game da wartsakarwa. Good Cafe, a daɗe ana yi sai gaskiya.
Bashir Sanata, amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Kano Municipal ga haske kore duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, ɗan nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi kabbaki na alkhairi yayi dole mai na madugu uban tafiya sanata na jinƙai.
Bashir Sanata, amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Faran faran Bashir Sanata yake gun mutane, yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin na ƙasa a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Ina Aliya?
Me yasa za ka damu da abin da sai kana raye ne zai amfane ka? Ko ba ka fahimci cewa yau za ka riske ajalinka ba?
Sanin gawar fari a cikin mutum biyu ba abu ne mai yiwuwa ba. Dole ne sai ɗaya ya taɓa ƙasa, ɗaya kuma ya ba da labari.
Ne zan rayu, ne kuma zan ba da labarinka lokacin da na rufe babinka. Kai azzalumi ne, ka zalunci al'umma da yawa. Allah baya zalunci, shi yasa baya son azzalumi. Tabbas tarihi na da kai yau za a rubuta babi na ƙarshe.
Tarihi na a rubuta shi ne ta wadda gold akan allon zinare, wanda goge shi ba abu ne mai yiwuwa ba sai ranar da ake tada duniya.
Na gaya maka, tarihina an rubuta shi ne da tawadar gold akan allon zinare, wanda babu goge shi ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ranar ƙarshe. Kana ji na?
Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a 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 ɗan jarida.
Na gaya maka, tarihina an rubuta shi ne da tawadar gold akan allon zinare, wanda babu goge shi ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ranar ƙarshe. Kana ji na? Yanzu zan kashe ka.
Ba za ka iya kashe ni ba.
Ya ga bindiga a hannuna kana cewa ba zan kashe ka ba.
Ina ganta. Na ce ba za ka iya kashe ni ba.
Me yasa?
In ka kashe ni, ka kashe ƙanwarka.
Ina Aliya? Ina Aliya?
Ka san me za ka yi ta dawo, ka kuma san me za ka yi. Ba za ta dawo ba har abada. A gaya karnukanka.
Su yi tafiyar su, nima ne warewa ta shine kanwarka za ta dawo.
Amma mai gida, wannan bai kamata ya ba wajen nan a rayuwa.
Ka rufe bakinka. Duk wanda ya shiga kejin damusa baya fita a raye. Damisa dabba ce da take fita kiwo ita kaɗai ba tare da rakiya ko da ta 'ya'yanta ba. Zuwa yanzu ka fahimci waye damisa, ni da kai. Ni ne damisa. Shot me. Ina Aliya? Ka san me za ka yi ta dawo, ka kuma san me za ka yi ba za ta dawo ba. Mu tafi.
Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Bismillah. Sa, game da bincike da kace a yi abu diddigi game da dalilin mutuwar Kaskas. Sa, na yi. Report ɗin da aka samu na autopsy ɗinsa ya tabbatar da cewa wai ya mutu ne sanadin duka da aka yi masa. Ba haka report ɗin yake ba, sir.
To, in ba haka ba ne, to yaya aka kenan?
Sir, forging ɗin report ɗin aka yi. Gaba ɗaya gawar Kaskas ba kai ta asibiti ba. A wani gurin dai suka je suka buga wannan takardar. Sir, na je asibitin kamar yadda kai umarni, na kuma zurfafa bincike. Inda bincike na ya kai ni na duba report ɗin ranar da aka ba da autopsy report ɗin nasa. Inda ya tabbatar min da cewa asibitin gabaki ɗaya ba su ma yi wani aiki da za su iya fitar da wani sakamako na wata gawa a ranar ba. Saboda haka tun a nan ma an samu akwai alamar tambaya. Sir, da na nuna musu wannan takardar kan cewa wannan shine autopsy report da muka samu a game da wannan gawar da muke magana a kanta. Gaba ɗaya sun yi denying cewa ma ba su suka ba da shi ba, ba rubutunsu ba ne. Wannan da na baka shine original autopsy report da suke bayarwa idan har sun yi wani aiki akan gawa, to shi department ɗinsu na autopsy, wannan takardar da report ɗin shine exactly abin da suke bayarwa.
Yanzu hakan yana nufin kenan idan har wannan magana da ka faɗa gaskiya ne, wato da haɗin bakin jami'an mu kenan a ciki.
Da alama, sir.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a, ɗan jarida.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya lau, Fat. Fat, me kake yi a gida? Yau ba lectures ne?
A'a, ai Fat har yanzu bai fara zuwa university ba. Kin san ɗan naki Fat ba cewa shi so yake karatu a ƙasar waje. Baban nasa kuma ya ƙi.
Ya za ki ce na ƙi? Har yanzu fa ba mu samu ingantaccen kamfanin da zai fitar da shi ƙasashen waje ba. Kuma kin san ina labarin yadda mutane suke faɗawa matsaloli na wa'anda suke fitar da su waje. Saboda haka ya za a ka tura ɗanka a inda ka san baka da kwanciyar hankali?
Duk wata matsala da za ka yi tunani, Alhaji, an magance ta a kamfani ɗaya. Bright Bridge Consultant Limited sun share hanya madaidaiciya ta tafiya karatu ƙasashen waje. Ta nan muka samu muka tura muma Abba da Amira. Suna can suna karatunsu lafiya a ƙasar Turkey.
Alhamdulillah, anti, ta tsarin nan sai ke to.
Kamfanin Bright Bridge Consultants Limited nan ne wuri na farko kuma na ƙarshe da mai son fita waje karatu zai je su baje muku ƙasashen duniya, ku zaɓi wanda za ku iya karatu a ciki. Suna kai yara kamar ƙasar Turkiya, China, India, Egypt, Georgia da dai sauransu. Kuma su taimaka ma wajen haɗa duk wasu takardu da kake da buƙata wajen neman biza. Daga nan kuma su shige muku gaba cikin dukkanin al'amura tun daga tashi daga nan sauka a can, samar da gurin zama da kuma sauran tarairaya. Bright Bridge Consultants Limited na da wakilai a kowace ƙasa. Idan an kai ku, aikin su kawai su taimaka muku wajen yin komai a cikin sauƙi. Sauran bayanai sai kun zo ofis ɗinmu da ke Farm Center, lamba 4 a Sada Plaza, Maiduguri Road a Kanon Dabo. Bright Bridge Consultants Limited, ƙasashe 10, fa'idoji 1000.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a, ɗan jarida.
Da alama Sarki Jalaluddin ya kira nan ne domin na zo na ga yadda ake wasan ludo.
Ita kanta duniyar ai wasan tsere ce. Idan kika duba ludo gaba ɗayansa, za ki gane wani ilimi ne na sanin yadda ake bin rayuwa. Zan so ki nazari akan wasan ludo ki gane abin da nake nufi.
Ina fata duk abin da zai fito daga bakin Sarki Jalaluddin ya yi zaƙi, ya yi daɗi kamar wannan tufaɗin.
Wato tayi ne nake so na yi miki, wanda wannan tayin zai iya canza miki rayuwarki ne gaba ɗaya.
Tayi daga bakin Sarki Jalaluddin? Ai abin farin ciki ne, babu kuma wanda zai fi. Sai dai kuma tayi daga bakin sarki abu ne mai haɗari kuma mai daɗi.
So nake ki bar aiki da Madugu, ki dawo aiki da ni. Duk abin da yake biyan ki, zan ninka miki, kuma na tabbatar cewar nan ne gurina inda ya dace ki aiki tare da ni.
Hakan ba zai yiwu ba, Sarki Jalaluddin. Madugu kawai nake ba aiki.
Kuma kin kira ni da sarki a masarautata.
Shin kin zaɓi ki tafi wata masarautar ne ki je ki aiki bacin ga inda kika yi belonging?
Ina son ka san wani abu. Ka san dalilin da yasa kowa yake buƙatar haɗa hannu da Zubi Acid?
Eh?
Sabida ni mace ce mai amana. Idan na ɗauki alƙawari zan wa mutum aiki, to duk wuya da rantsi sai na cika wannan alƙawarin nawa. Zan ci gaba da wa Madugu aiki. Bayan Madugu babu wani mahalukin da zan iya wa aiki.
Ma kina sanar da wata yarinya wadda take garin Katsina, take asibiti take buƙatar kulawa da magani ko? Ya kamata a duk lokacin da zaki yanke hukunci, ki daina yanke hukunci cikin gaggawa. Na baki, ki je ki tunani, ki shawara da zuciyarki a kuma ƙanƙanin lokaci. Ina jiranki ki dawo min da amsata.
Mama, ki ci abincin nan mana. Ki haƙuri ki ci.
Amina.
Na'am.
Ina so in tambaye ki wani abu. Wani ku yanzu me Sadiq yake yi ne?
To, zuwa yanzu dai bai gaya min komai ba. Amma na san yana neman wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alaikum salam.
Sadiq, a ina ka ji ciwo haka?
Faduwa maka yi abubuwa.
Sadiq, zuciyata ta kasa aminta da abin da kake faɗa. Sadiq, yanzu ban san me kake yi ba. Ban san da suwa kake mu'amalarka ba. Gaba ɗaya ka canza.
Kar ki yadda wani abu komai ƙanƙantar sai shigo zuciyarki mara kyau na tunani a kaina. Tarbiyyar da kika ban da ikon Allah ba za ta sani in zama wani na daban.
Sadiq, na san ka. Na san kai wane ne. Na san irin zuciyar da kake da ita, zuciya ce da kai irin ta mahaifinka. A kowane lokaci, fushinku yana iya jefa ku a wani halin. Rashin aikinka yana jefa ni a cikin fargaba, Sadiq.
Kamar yadda ne miki bayani, ki haƙuri ki ci gaba da addu'a. Komai ya kusan zuwa ƙarshe, kuma ni zan yi nasara in Allah ya yarda.
Sadiq, in saboda Allah a ce faɗuwa kuka yi amma ciwo iyakanka Sadiq, dubi cikinka fa ba wani datti.
Ni nake jan babar ɗan. Ki haƙuri, ki addu'a, ba wani abu mummuna da zai faru da ni.
Sadiq, ka koma aikinka. Don Allah ka koma aikinka, ka rabu da duk wasu mutanen banza da kake tare da su. Ka manta da su, ka watsar da su. Zaɓin Allah shine zaɓi, Sadiq. Sannan ka yi haƙuri da duk wace cuta da aka yi maka, da duk zaluncin da suka yi maka. Allah zai bi maka haƙƙinka.
Insha Allah ba matsala. Ki sha nan mana.
Bari in shiga da ciki.
Babu abin da ya miki?
Wa? Yaya, ni ba ban gane komai ba fa. Me ya same ka a hannu?
A garin ƙwato ki ne ai. Ai ya kiran da wayar ki ya ce in ban zo ba zai kashe ki.
To ai ni yaya kira na kawai yayi muka haɗu, ya karɓi aron wayata, ni ban san ma ya kira ka ba.
Kin gani ko? Kin gani ko abin da ke gaya miki ko? Ke ce matsala ta a rayuwa gaba ɗaya. Na ce miki daina alaƙa da wannan mutum, maƙina ne.
Me haka?
Kai haƙuri, yaya.
Ba na son haƙurinki. Ba na son haƙurinki. Haƙuri kawai shine ki yanke alaƙa da shi.
Yaya, kana cewa in rabu da shi kaman abu mai sauƙi yaya, kaman baka san kawazucin soyayya ba. Ta yaya zan iya rabuwa da shi lokaci ɗaya? Gaskiya ni yaya.
To tabbas za mu samu matsala ni da ke.
Ranka ya daɗe, da baka shawara?
Na san abin da zaka ci.
Idan har ka sani, babu buƙatar wahalar da kanka. Me kake son sani daga wurina?
Na san cewa kai jajirtaccen jami'in tsaro ne wadda riƙon gaske ka da amana ya kawo ka wannan matakin da kake. Ka gane ai. Na san ba da laifinka ba aka kawo ka wannan gurin.
Gaskiyar da bata da amfani. Gaskiyar da ba za ta zama lema yayin dukan ruwa ba. Gaskiyar da ba za ta zama garkuwa yayin guguwa ba. Me ya amfanin wannan gaskiyar?
Ita gaskiya da kake gani, ko ba daɗe ko ba jima, akwai amfanin da za ta yi wa mutum. Sannan kuma ita gaskiya tana haifar da wani sinadari na gamsuwa a jikin ɗan adam. Saboda haka kakkace haka.
Ranka ya daɗe, me kake son sani?
Abin da ke son sani shine na fahimci cewa kana da gaskiya, ba akan hakkinka aka kawo ka nan gurin ba. Sannan na fahimci cewa
Ranka ya daɗe, dan Allah me kake son sani? Kuma me waɗannan abubuwan za su taimake ka da su?
Eto za su taimake ni kuma kai ma za su taimake ka. Ina so gaskiya ka ta bayyana, ka dawo kan kujerarka, ka ci gaba da aikinka.
Na tsani aikin ɗan sanda. Na tsani aikin da kowane irin hukuma. Saboda gabaki ɗaya ban ga ranarsa ba.
Kaga ka dawo hayyacinka. Ka gane? Kai jajirtacce ne, mutum ne mai gaskiya. Kada ka bari wata ƴar ƙaramar ƙaddara da bata taka kara ta karya ta jefa ka a cikin wannan yanayin ba. Mutum ne kai wadda in ka samu dama za ka yi abubuwa na bajinta, abubuwan za a alfahari da su fiye ma da irin mutane kamar su CP Wakili da ya zauna a Kano. Ka gane ai, bai kamata ka faɗi wannan ba.
Zan ci, zan kuma ƙara cewa me a cikin aikin banda zamba cikin aminci da cutar da al'ummar annabi. Yallaɓai, me kake son ji daga wurina ne?
Honorable Matazu.
Allah ya taimaki sarki.
Kai ne shugaban jam'iyyar
Wannan haka yake.
Kuma ka fi kowa sanin halin da muke ciki a yanzu. Musamman idan aka duba lokaci ne na kakar zaɓe. Kuma sanin kanka ne ka ga yadda 'yan adawa suke ta yin yunƙuri na ganin cewar koyaya sai sun ga sun ƙwace wannan mulkin.
Haka ne.
Sun fito da duk wasu dabarunsu da duk wani abu da suka san za su iya yi. Sun ɗauke shi faɗan ƙarshe.
Gaskiya ne.
Mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Kai kawai.
Za mu fito da duk dabarunmu, za mu fito da duk kayan aiki, za mu fito da duk tsare-tsaren da muka san cewa tabbas ba mu yadda an ƙwace ɗinya a hannun yaro ba.
Gaskiya ne.
Da wannan nake so in ce da kai, na san duk tsare-tsarenka sun yi nisa.
Insha Allah.
To a yanzu ina buƙatar duk kwamitis ɗin da ka haɗa da duk tsare-tsarenka su bayyana, su fito a fara aiki tukuru.
Ba matsala.
Na san ana buƙatar kuɗi.
Da gaske.
Zan tura maka miliyan 50 cikin akaunt ɗinka.
Perfect. Okay.
Ba na son failure.
Insha Allah za a same ta.
Ba na son nakasu.
Babu shi in Allah.
Ba na son duk abin da za a iya zuwa a ce a'a ba a yi kaza ba, a'a. Abin da nake so shine I will empower you. Kai kuma ka gama sauran aikin.
No problem.
Honorable.
Sarki.
Akwai kayan yaƙi, musamman adduna da manyan wuƙoƙi da takobi da tun daga China suka taho. Nawa ne kuma saboda wannan aikin.
Za su komo hannunka.
No problem.
Sannan ina da kwantena guda uku a Lagos. Duk ta sauran irin nau'in kayan yaƙin da ake nema ne. Ba na so in ji an ce an samu kuskure ne.
Ba ma fatan ta ko ba za mu ci karo da ita ba.
Wannan kwantena guda uku za su taho, kuma kai za ka je ka karɓe su.
No problem.
Ka raba wa duk yaranmu, duk wani wanda kasancewar bai ma san yadda ake suka ba, to a koya mar. Akwai kayan. Duk wanda ya san yadda ba a iya ta'addanci ba, a sa sa aji a koya musu.
No wahala.
Ina so in nuna wa abokan adawarmu cewar da Sarki Jalaluddin Tajuddin suke magana. Kuma su jira ni.
Insha Allah.
Hello, ranki ya daɗe.
Kana ina?
Ina ofis.
Lafiya? Tun jiya nake kiran wayar ku ba ta shiga.
An samu matsalar network ne jiya.
Ina 'yata take?
Tana nan lafiya kalau, ɗazu na duba ta.
An riga an gane 'yata tana asibitin ku. Wani ya san tana asibitin ku ne?
Ko ɓangaren ta babu wanda yake zuwa, daga ni kaɗai sai wanda yake kula da ita.
To doctor, ina so ka sani duk abin da ya sami 'yata, wallahi babu wanda zan yafe mawa. Ka tabbata ka kula da kowane motsi a cikin wannan asibitin.
Amma ranki ya daɗe.
This is my warning.
Komai wuya ka faɗe ta, ƙarya ko ba ranar ta, dukkan adanta ka barta, alƙalamin ka ɗauka ka rubuta gaskiya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Haya kashe mana. Baban ya ce in daina kallon 'yan shaye-shaye saboda ina kallon 'yan shaye-shaye ba zan zama likita ba.
Shaye-shaye ba zai zama barista ba. Ni ma ina so in zama barista. Wanda yake shaye-shaye ba zai zama babban ɗan kasuwa ba. Ina so in zama babban ɗan kasuwa inda taimaka mutane. Tabbas ni ma na zo wucewa na ga yara suna tsokanar mahaukaci, shi ne na faɗa wa ta ban shawara kana zama ɗan shaye-shaye, ni ma na mutane ban zama ɗan shaye-shaye ba, da zama in kalle su.
Masha Allah, haka muke ta ƙoƙarin jan hankalin iyalanmu dangane da shaye-shaye. Ba gwamnati kaɗai za mu bar wa wannan alhaki. Mu ma iyaye muna da rawar da za mu taka domin faɗakar da iyalanmu da al'ummarmu da garinmu sannan kuma da ƙasarmu dangane da mugun ɗabi'an nan ta shaye-shaye.
Mun yi alƙawarin ba za mu yi shaye-shaye ba, ko ba za mu zauna da masu shaye-shaye ba, ko kallon su ba za mu yi ba.
Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Wannan saƙon ya zo muku ne daga haziƙin ɗan kishin al'umma, Honorable Abba Kabir Abubakar, Abban Bichi, Abban Kanawa, Abban Najeriya. Allah ya taimaki mai taimako.
Yan mutu sun ce a radi sun ga farin canji.
Abba na Ganduje.
Mai girma.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a'a ɗan jarida.
My Ando.
Yes, boss.
Ando.
Allah ya taimaki sarki.
Duk wata matsala ta zuwa ɗaya kake mata kamar yadda kai wa lemon nan.
Kamar yadda na kawo da jauje ba.
Me ya faru?
Har yanzu akwai matsalolin da suka gagare mu ba mu kawar da su ba. Musamman aka zo ɓangaren karɓar iko.
Kamar yaya?
Na ci kayansa dan katakaf dukiyarsa da yake haɗa yake ɗauko kaya, ni kuma tarkata ne sama da faɗi da kaya. Dan na tabbata yana can yana cikin wasu wasi kamun shi ma kwanansa ya kare.
Ina alfahari da kai, Ando. Ando, ina alfahari da kai.
Excuse me? Hello? Okay, I'm coming.
Ando, tun da nake tare da kai, baka taɓa tashi ka keɓance ka ɗaga waya ba a gabana ba.
Boss, ko in ce sarki, sabo da karɓar labarai masu daɗi su ka saba yi, ba kuma labarai marasa daɗi ba. Ina fatan ka fahimce ni. Duk labarin da kaga ban baka shi ba to ba mai daɗi ba ne. Ina so in ka bani dama zan tafi.
Za ka iya tafiya.
Godiya nake. Guys.
Salamu alaikum.
Salam. Mai gida?
Eh.
Barka zuwa mai gida.
Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Barka mai
Ya aiki?
Sannu da zuwa.
Barka mai gida, barka.
Ana da yi da komai ko?
A lafiya lau,
mai gida.
Kuna faɗar gaskiya a gurin ta ko?
Alhamdulillah mai gida, alhamdulillah.
Mai gida.
Ina Ahmad?
Yana ciki.
To ba matsala. A riga faɗar gaskiya.
Insha Allah.
Gaskiya Sadiq, na yi matuƙar farin cikin dawowanka gidan nan. Bari in kawo ma ruwa ko?
No, ba buƙata.
Allah sarki. Auziya? Ai an jima ma za a kai kayan abinci gidansu. Mai gida ya ɗau alƙawarin duk wata zai dinga kai musu kayan abinci har ƙarshen rayuwarsa.
Sha Allah ya kyauta sosai. Allah ya biya shi.
Yanzu ma gurinsa na zo nema.
Gashi kuma bai riga ya shigo ba fa.
No, mun yi waya da shi kafin in shigo.
Ah. Ka gama dan halak. Hello, mai gida? Ok sa, ai gashi ma a zaune. To shikenan sa. Shikenan. Ya ce ka haura sama yana jiranka.
Aje tare.
Tare kuma?
Yawwa. Daman neman ka muke. Kai ne kake zagin mai gidanmu ko?
Ɗana, abin da nake so da ku, ka ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa zubar da jinin mumini ƙwaya ɗaya ya fi girma a wajen Ubangiji da tafiyar duniyar nan gabaki ɗaya.
Ke wa'azi zaka mana? To bari ka. Kaga wannan saran? Naka ne yaron ka ya karɓan ma. Kuma wannan is a sign of warning. Ci gaba da taɓa mai gidanmu, kullum jininka ya ci gaba da tsiyaya kenan a ƙasa.
Aha, gwanki. Gwanki Allahn arna. Gwanki amanan Madugu. Duk wanda ya ce uwar samadan ce, ma da coci ɗan durin wa.
Yawwa, nan ne. Nan eh. Yawwa, gashi nan. Wannan.
Wannan?
Eh, sassa.
Kas kas. A fara haƙawa. Masu haƙa kabar a haƙo a haƙa kabarin nan. Doctor, zuwa yaushe kake sa ran za mu samu result?
A tun da abin ya zama emergency ne, officer. Within 48 hours, result insha Allah zai fito.
Thank you.
Eh, na gode.
Alhamdulillah Sadiq, na ji daɗin ganin ka yanzu sosai. Sai dai kafin mu fara maganar da ya kamata, bari in ɗauko maka saƙonka.
Sako kuma na me?
Bismillah. Rike wannan. Akwai ƙungiyar 'yan kasuwa waɗanda suke sauraron program ɗinka lokacin da kake aiki, suka zo ziyarar gani da ido da kuma ziyarar ban girma a gare mu. To duk da ba mu nuna musu cewa ka bar aiki ba, mun dai nuna musu cewa kawai ɗan tura ka wani assignment ne, saboda haka suka ba da wannan kyautan a baka. Tun da haƙƙinka ne, shi yasa na ajiye a wurina da zuma in zan je wurinka ko duk lokacin da Allah ya sa ka zo, to sai a baka. Shi yasa yanzu na ɗauko maka. Wannan kenan. Sannan gaskiya Sadiq, yanzu na ji daɗin zuwanka sosai, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske kasancewar ka amince za ka dawo aiki.
Na gane. To, haka ne ba haka ba ne, zan dawo ba zan dawo ba. Saboda ko da na dawo, ina da wasu sharaɗai da sai an amince da su sannan za a sami yiwuwar na dawo din. Saboda ba zan ci gaba da aiki kamar yadda na yi a baya ba.
Sadiq, me sharaɗinka kuma me kake so a yi?
Eh, sharaɗina na farko shine ba zan riƙa yin zaman studio taci labarai da yaɗawa ba. Zan riƙa fita da kaina ne ina nemo labarai na gaskiya.
To, in haka ne kuwa baka da matsala da mu.
Sai sharaɗi na gaba. Sharaɗin shine duk wani labarin da zan je nemo na gaskiya, komai ɗacin wannan gaskiyar kuma ko gaskiyar wa ta shafa a wannan ƙasar, tabbas za mu yaɗa. Za ka tsaya tsayin daka da kowa a bayar da haɗin kai wajen ganin mun yaɗa wannan gaskiya. Idan har an amince da wannan sharaɗin, to a shirye nake in dawo aiki.
Sadiq, in dai wannan shine manufarka, to ka fi kowa sanin cewa shine aƙidarmu a wannan gidan rediyo namu. Saboda haka muna tare da kai 100% duk abin da kake so dangane da aiki don fito da gaskiya duk inda take.
Masha Allah.
To muna goyon bayanka.
Masha Allah.
Saboda haka baka da matsala.
To daga yau na dawo aikin jarida.
Alhamdulillah.
Amma ruwa biyu za a kawar da kai ga wasu 'yan abubuwa da za a gana yi.
Baka da matsala, Sadiq.
Welcome back, my brother.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Na gode. Wannan abun kuma idan har yana da daraja sosai, to na sadaukar wa iyayen Fauziya a siyar aka yi wa Fauziya gidansu.
Na. Sadiq, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Ahmad.
A gida.
Ka je duk abin da ya kamata ka yi mishi. Tunda ya riga ya san komai, ba sai an sake wani abu daga baya ba. So ka yi mishi hand over ɗin komai.
Kamar yadda ka ce, insha Allah.
Sai wannan CCTV camera ɗin sun yi. Amma akwai guraren da ya kamata a ce an ƙara saka su. Sun an ba da dama za a kira wa masu makalawar sai in kai su guraren da ya dace su ƙara sassaka.
Baka da matsala akan wannan. So Ahmad, da abin da ya kamata a je a yi shi gaba ɗaya.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana kiran Farida a waje.
Ka ce ba na nan.
Kai, ka je ka ce tana zuwa, ka ji ko?
To.
Haba Farida, me yasa kike irin wannan dan Allah dan Annabi? Mutumin duk da yake son ka fa shi yake biyo ka inda kake. Me yake damun ki? Maza ki tashi ki je ki saurare shi ko waye.
Wannan ma ba arziki ba ne a zo a ce ana sallamar da kai?
Farida, ni nake kiran ki ba wani ba.
Me kake so ka gaya min?
Farida, dan Allah ki haƙuri. Na san ban kyauta miki ba, kuma ban miki halacci ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ka juya min baya a lokacin da nake buƙatar ka. Ka karya min ƙwarin gwiwa a lokacin da zuciyata ta yi rauni. Sai yanzu ka dawo gare ni?
Farida! Farida!
Sa, ranar da Kaskas ya rasu, an tabbatar da Toro shine mutumin da ya aikin kula da mutane suke cikinsa. Kuma ya yi aiki ne tun dare har safiya. Duk da cewa shiftin ya canza shi, amma bai bar ofis ba har sai da gari ya waye ya tabbatar da Kaskas ya rasu. Kuma an gan shi ya fita ya je wani guri sannan ya dawo ofis. Ya shiga sel ya fita har kusan sau 5 sannan ya bar ofis.
Good information. Ƙarshen Madugu ya zo. Keep an eye on him. Zan je gidan dawo, akwai abin da na manta.
Okay, sir.
Yana bai, yana bai.
Ya aka yi?
Na zo ne zan shigar da ƙorafi akan wasu mutane da suke min barazana da rayuwata.
To abin da za yi, ka shiga ka je kan kanta sai ka shigar da ƙara.
Yana bai, dan girman Allah ka tsaya. Wallahi ba su da mutunci, da alama suna da hatsari a rayuwa, za su iya kashe ni. Dan ba magani ba, dan ga al'umma ma wannan matsala ne. Wallahi.
Suwaye haka? Kwantar da hankalinka, suwaye? Suwaye?
Wani ne mai ido ɗaya. Wani ne mai ido ɗaya. Ba da shi da fara'a ko kaɗan.
Ando? Ya kai kasan Ando bayan kuma yana ci prison a kulle?
Na garan da yake fitowa daga gidan yari ne sai na ɗauki bidiyon shi.
Ka samu bidiyon sa? Ina bidiyon yake?
Wallahi ya turo an ƙwace. Ya sa inda ba sun biyo ni, to kuma dai ƙarshe dai sun ƙwace bidiyon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun ƙwace bidiyon?
Sun ƙwace.
Lalle ya kamata ya laɓi san wannan magana. Zo.
Scene 28, master shot, take 1.
Action. Me yasa kuke so ku dinga ɗaga min hankali ne? Kuna yaye da ƙani ku dinga faɗa a kaina, ba fa na jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata kan.
Haba Lazio, ba haka ya kamata kai wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah.
Sorry da Allah darakta. Gaskiya ba zan iya ba, nemo wani.
Za ka iya ba?
Me yake damun ka ne Lazio? Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba. Saboda me? Wato wannan sabon auren da na yi, muna samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Meye matsalar da ke faruwa tsakaninku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalan biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, istimina da kuma ulcer. Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allahu ka samu waraka.
Maganinmu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah.
Al'umma da dama suna aikata istimina'i ba su san illolinsa ba. Istimina'i yakan jawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin mutum, yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimina'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Kwadebuwa.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya, mun buɗe muku sabon rassanmu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Ita gaskiya ko a ina kake faɗe ta, ka samu kima ko bayan ranka a furta. Wane ne, menene, yaushe ne, a ina ne, wane ne ɗan jarida? Ɗan jarida, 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 ɗan jarida.